Assalamu alaikum jama'a, muna cikin fim ɗin Ƙanwata.
Kaga kakka ɗauka in ta gama.
Ga jaruman cikin fim ɗin Ƙanwata. Ya yi Kilina. Yauwa, ga jaruman cikin fim ɗin Kilina. Eh mana.
Jaruma a masana'antar
Kilina. Au. Ƙanwata. Ya Kilina. Ga cikin shirin fim ɗin Ƙanwata. Hmm? Ok, to ina jin ki. Yawwa. Yawwa, ana cikin aiki kenan. Ga sound ɗinmu ko?
Minti ɗaya mu je. Dan Allah da kuka mana nan mu je mu sin ɗayan nan.
An yi losing light ko?
Sa mana mitan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yan uwa abokan arziki. Da fatan na same ku lafiya. Yan uwa, ine mana ta'aziyyan rasuwan Ahmad Aliyu Tage. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani ya Allah. Sannan yan uwa, muna barin addu'a a gare ku. An yi kidnapping ɗin Mr. Abbas na TikTok. Ya Ubangiji Allah, Ubangiji ka tseratar da shi, Allah ka fito da shi lafiya ya Allah. Allah ka fito da shi lafiya ya Allah. Allah Ubangiji ka duba bawanka da idonka na rahama ya Allah. Allah ka fito da shi lafiya ya Allah. Allah ga bawanka nan, kai ka san yadda za ka yi da shi. Allah ka fito da shi lafiya. Allah ka tseratar da shi daga hannun wa'innan mutane ya Allah. Sannan mu ne wa 'yar uwanmu, abokiyarmu Maryam Maram murna. Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya na auren da kika yi. Allah ya sa an yi. Eh, gobe muna da faifayawa.
Dakata, dakata, dakata. Wani irin faifayawa kuma?
Kai, ke baki sani ba? To gobe birthday din wannan yar gatar yan lele, wato Baby Shamhat. Wannan yarinyar son kowa kin wanda ya rasa, gobe ne birthday nata.
Wace kike magana a kai?
Shamhat mana.
Sai wani hura ta kuke, wace ce wannan?
Ah, ke baki san Shamhat ba? Kaf TikTok ba wanda bai san ta ba, ga da'a, ga ilimi, ga biyayya, ga bin na gaba da ita.
Oh, wanda take yin abin Indo.
Eh mana, Indon ƙauye ke.
Allah.
Ashe kin gane ta.
Dan Allah, a ina za a yi? Ina son in je.
A garin Katsina ne, in za ki je ki zo mu tafi, dan ya na gama haɗa kayana, kayana na airport.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barin biyo ki mu tafi.
Gaskiya ki yi sauri saboda kar a tiket ɗin nan babu ke.
Wallahi zan so a yanka da ni.
Gaskiya ki yi sauri ki zo mu tafi, ƙawana.
Wayyo Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna tare da babbar bakuwar mu Maryam Intete, wato jaruma a masana'antar Kannywood. Muna son mu san wace ce Maryam Intete.
Amma alaikum salam yan uwa abokan arziki. To, Maryam Intete dai wata baiwan Allah ce wanda ni ba ruwana da harkar mutane, kuma 'yar gidan 'yar auta, 'yar wasan Hausa. Kuma ina son masoyana, ko ma waye ne shi ina ƙaunar shi.
To masha Allahu, a wani gari kike?
Eh, Maryam Intete ina zaune a Najeriya, a garin Kano.
To masha Allah, masha Allah, 'yar Kano ce kenan. To muna son mu san wace irin fim kika taka rawa a kai.
Eh to masha Allah, yanzu haka muna cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, an fara ma yanzu haska waƙan shi kafin kuma ƙarashin fina-finan su fara fitowa.
Muna son mu san yaushe Maryam Intete ta shiga masana'antar Kannywood.
Dawowa na ne daga Saudiya, ban daɗe ba na fara shiga masana'antar Kannywood. Don haka kuma ku dakace mu, akwai fina-finanmu da za su fito kwanan nan, ine muku albishir da su. Akwai fim ɗin Naja'atu da zai fito, Mahaifiyata Ne Sila, ina muku albishir da haka.
To masha Allah, mun ji wannan. Yanzu menene babbar burinki a rayuwa, kiga kin ci gaba?
Eh, babban burina a rayuwa shine in zama cikakkiyar 'yar fim, kuma in ci gaba da karatuna, kuma in taimaka wa waɗanda ba su da shi, yani na ƙasa na kenan. Shine dai babban burina gaskiya a yanzu.
To wannan buri ne mai kyau. To Allah ya taimaka. Mun gode.
Okay.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jaruma shahararriya wacce duniya ta sani take yayi, wato Maryam Intete. Maryam Intete jaruma ce a cikin wannan fim mai farin jini mai suna Gidan Hada-Hada. Ga ta jaruma kuma duniya ta santa, ga ta jaruma a TikTok, ga ta jaruma a masana'anta ta Kannywood wacce duniya ta sani take yayi. Ga mai buƙatar kallon wannan shahararren fim sai ya tafi shafinmu na YouTube, wato Gidan Hada-Hada TV. Yanzu Maryam Intete, me za ki gaya masu kallon ki da sauraron ki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umman musulmai. Ina taya ku da murna kuma ina ce muku ku je ku kalli wannan sabon shirin mai suna Gidan Hada-Hada, saboda mun taka rawan gani sosai da sosai a cikin fim ɗin nan da ni da mahaifiyata da ƙanina. Mun taka rawan gani sosai da sosai.
Eh, ƙani. Ƙanin ki ko yayan ki?
Ƙanina dai.
To, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada akwai jarumai maza da mata, kuma kowa ya jajirce ya yi yadda zai fidda kansa a wajen masoyansa, ko ba haka ba? Saboda kada masoyinka ko masoyiyarka ta ga kayi ko baka saki jiki a fim ba ko wani abu makamancin haka, to kowa ya yi iyayensa iya bakin ƙoƙarinsa. Yanzu me zaki ce da wannan fim ɗin da kika zama ke ce jaruma kuma ke ce wacce kike jan wannan fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada? Me zaki ce da kamfanin da suka shirya wannan fim ɗin?
Gaskiya ina cikin farin ciki, babu abin da zan ce da kan
Kuma ke ce wacce kike jan wannan fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada, me zaki ce da kamfanin da suka shirya wannan fim ɗin?
Gaskiya ina cikin farin ciki, babu abin da zan ce da kamfanin da suka shirya wannan fim ɗin, sai dai in ce na gode musu, na gode, Allah saka da alkhairi. Su shine kawai abin da zan iya gaya musu. Allah ya ɗaukaka su su fi haka.
Amin ya Allah. To yanzu me za ki gaya masu kallon ki, wannan albishir za su yi miki akan za ki musu akan su da fifi wajen kallon wannan fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada?
Ina muku albishirin ku je ku kalli Gidan Hada-Hada, cikin ku zai yi ciwo saboda murna da farin ciki. Ku je ku kalli Gidan Hada-Hada. Akwai nishaɗi a sosai a cikin fim ɗin.
Kuma za su ga jaruma su ce jaruma a ciki.
Ni ne dai a ciki tare da 'yan uwana.
Ya tsaya cik baya motsa. To yanzu me zaki, wani albishir zaki gaya masoyanki domin su garzaya su da fifi domin kallon wannan fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada?
Babu abin da zan ce muku sai dai in ce ku je ku kalli Gidan Hada-Hada saboda za ku nishaɗantu, za ku ilmanta a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada.
Ina mai hawan jini, ina mai olsa.
Gabaki ɗayan ku ku dawo, ciwon ku zai warke.
Inda saboda za su sha dariya.
Ciwon ku zai warke gabaki ɗaya.
To wannan fim dai ya fito daga kamfanin DZ Film Production, su suka ɗauki nauyin wannan fim. Sannan ga ɗaya daga cikin jarumanmu celebrity wacce duniya ta santa take yayi, don haka mutanenta na kudu da arewa, gabas da yamma, ku je ku danna.